بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 253 cikin suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 254. Akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wani na tambaya ne akan riya, yaya mutum zai iya kauce wa riya? Abin da ake nufi riya shine mutum ya aikata wani aiki na neman lahira, na neman lada, da manufar samun wani matsayi a duniya, yabo ko wani abu daban. Dukan mutumin da ya aikata aiki na ibada don mutane su yabe shi, to wannan shine ake cewa yayi riya. Kuma riya tana rufe aikin mutum, tunda kishiyar riya shine ikhlasi, cikakken ikhlasi. Domin ita riya ɓangare ne daga cikin ɓangarorin shirka. Kuma Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah ya saukar masa da wahayi domin ya tsantsanta ibada gare shi. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-din al-khalis. Wato ana yin ibada ne don Allah kaɗai. Don haka yadda mutum zai ya kauce wa riya, tuna cewa wanda kake neman yabansa din, yaban shi ba zai kare ka da wani abu ba idan ya yi maka, ba kuma zai iya cutar da kai ko ya rage maka wani abu ba in bai yi ba. To idan mutum ya tuna wannan, ya kuma tuna girman lada na Ubangiji ga mutumin da ya aiki domin sa, to wannan zai taimaka masa. Sannan kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da gwagwarmayarsa, da karanta tarihin sahabbansa, jakadunsa, halifofinsa, wannan ma yana ƙara sa mutum ya rinka jin ikhlasi na shiga cikin zuciyarsa, ta yadda dukkan ayyukansa da maganganunsa zai yi ƙoƙari ya ga cewa Allah kaɗai yake neman yarda. Yace wani lokaci mutum zai ji kamar yayi rihi amma kuma ba ya da tabbas na yayi din. To wannan na nufin dole sai mutum ya sake alwala, in kuma sallah yake dole mutum zai fita daga sallah dan ya je ya sako alwala. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, shaytan yakan zo wani lokaci ya busawa mutum duburarsa, sai ya ji kamar iska ya fito daga cikin duburarsa. To a irin wannan yanayi manzon Allah ya ce ba za ka gaskata shaytan ba, ko ba za ka gaskata wannan abin da ka ji mai kamar da iska ba, har sai in ɗaya daga cikin biyu ta faru. Ko dai ya kasance ka ji wari, to ka tabbatar kenan rihi kai, ko kuma ya kasance ka ji ƙara, ba wai iskan ne kaɗai ya fito ba, ya fito tare da ƙara. Amma matuƙar iska ne kadai wanda baka da tabbas ta fuskar jin wari ko ta fuskar jin ƙara, to baka ɗaukar cewa alwalanka ta lalace. Don haka zaka ci gaba da riƙe alwalarka sai sallah da ita kan haka. Wannan ita ce ka'ida da tafi ƙarfi, domin akwai ka'ida ta malamai ta fice cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk ko la yuzalu bi shakk. Wato yaqini bayan da za a yi ka kawar da shi ta hanyar shakka sai in ka samu yaqini dan uwansa. Wato bisa ga wannan, idan mutum yayi alwala yana da tabbas din yayi alwala, sai kuma shakka ta zo ta same shi cewa shin alwalarsa ta karye ko bata karye ba, abin da yake da shi na farko na tabbas din yayi alwala shi ne yake da ƙarfi sama da shakka da yayi cewa ta karye ko bata karye ba, zai ɗauka tana nan lafiya lau bata karye ba. Wato kaga wannan ya ci karo da abin da muka saba karanta cewa wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu'a, wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan. Domin su watan ka'ida sun gina ta ne wata ka'ida daban, cewa alwala kana yin ta ne domin kai sallah. Sallah wani abu ne da aka rataya shi da wuyanka wanda lallai ana bukatan ka yi. Yayin da ka yi sallah da alwala wadda kake da shakka a cikinta, to wannan shakkar da ke cikin alwalan za ta nasu zuwa ga shakka a cikin sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba, gini akan cewa alwala ta yi ko ba ta yi ba. To tunda sallah tana nan a rataye a cikin zimmarka, to babu yanda za a yi Ka saukewa kanka wannan nauyin ta hanyar shakka sai ta hanyar yaqini, wato azimmatu la tabra'u illa bi yaqinin. To amma gaskiya wannan ka'idar da malamai suka gina ta kai tana wahalar da su don ba sa iya shigar da ita akan kowane babu. Da haka da wacce ita ce asalin ka'ida da ya kamata mu koma kanta. Shine al-yaqinu la yazulu bi shakk, bi ma'ana ma sabata bi yaqinin la yazulu illa bi yaqinin mislihi. Duk abin da ya tabbata ta fuskar yaqini to ba iya ture shi ta hanyar shakka sai ta hanyar yaqini dan uwansa. Ina da tabbas din na yi alwala, to lallai in samu tabbas din alwala ta warware. Amma ina da tabbas din na yi alwala sai shakka ta zo alwala ta warware ko bata warware ba, wannan shakkar ba ta iya ture tabbatuwar alwala. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Tambaya ta uku, faɗin Allah ta'ala innal ladina tawaffaw. Mun karin bayani game da wannan ayar. Ayar tana cikin suratul nisa, kuma ayar tana zargi ne game da sahabbai waɗanda suka yi imani suna da ikon za su yi hijira su tafi wajen annabi, amma sai suka ki tafiya. Annabi ya riga ya hijira ya je Madina, zai assasa daula ta musulunci, yana buƙatar ya samu mataimaka, ana buƙatar a samu zaratan samari, zaratan musulmai waɗanda za su taimaka domin daular musulunci din ta yi ƙarfi. To wannan sai ya zama dole ga dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada a ko ina yake a duniya, in dai yana da iko to ya zama wajibi ya yi hijira ya zo wajen annabi a Madina. To waɗanda suka zauna saboda kwaɗayin kar su bar gidajensu, kar su bar sana'o'insu, kar su bar danginsu da 'yan uwansu, sai aya ta yi zargi a kansu. Matukar sun zauna ne suna da kwaɗayin zama a garuruwansu, ba sa son su ji tallafa annabi, to in har suka mutu a wannan hali to sun mutu cikin wani hali mawuyacin hali. Shi yasa Allah ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, lalle waɗanda mala'iku za su karɓi rayukansu suna masu zaluntar kawunansu, wato sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙin yin hijira. Qalu fi ma kuntum, mala'iku za su tambaye su a wani hali ko kasance, me ya hana ku ku fita ku je ku tafi tare da annabi ku taya shi assasa daular musulunci. Qalu sai su ce kunna mustada'afina fil ard, mun kasance masu rauni ne mu a ban kasa. Abin nufi ba mu da ƙarfin bayyanar da musulunci a inda muke, sannan kuma ba mu da ƙarfin halin mu je mu bi annabi mu tafi tare da shi. Shine kunna mustada'afina fil ard. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tambayar da za a yi musu fi ma kuntum, za a yi musu tambaya ne kan cewa menene abin da ya hana ku aiwatar da dokokin Allah a garinku, tsayar da shari'ar musulunci a garinku, yin aiki da ayoyin alkur'ani, menene ya hana ku wannan? Qalu sai su kunna mustada'afina fil ard, muna da rauni ne a garin mu, kaɗan ne musulmai, kafirai sun fi mu yawa, da haka bayan da za a yi su ba mu damar mu aiwatar da dokar Allah a ban kasa. Sai a ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba ta da lawata da za ku iya hijira ku je inda za ku iya amfani da dokokin Allah din, in nan inda kuke an hana ku. Fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Irin waɗannan makomarsu ita ce wuta jahannama, ko makoma ta zama mummuna kenan. Sai Allah ya to gace ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Ma da sai masu rauni daga cikin maza da mata da yara ƙanana waɗanda la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara ta yadda za su fita daga cikin garinsu su je su riski annabi a Madina, ko su bar garinsu na kafirci su je garin imani, ba su da wannan ƙarfin, ba su da wannan damar, imma saboda tsufa, imma saboda yarinta, imma saboda kasancewar ta mace ce. To irin waɗannan sai Allah ya yi musu afuwa, ya ce fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Irin waɗannan Ubangiji ta Allah ya yi musu rangwame duk da ba su yi hijira ba. A taƙaice wannan shine abin da ayar take nunawa. Ban sani da kila mai wannan tambayar ya kawo ta ne don ya kafa hujja da waɗanda suka yi hijira wanda muka magana sa a kwanaki. To idan ya kawo ne don waɗannan, idan suka hijira daga nan yanzu su je ina kenan? Can da ya sahabbai sun hijira daga Makka, daidai lokacin Makka kafirai suka fi yawa. Duk mutum 10 na Makka a wannan lokacin to za ka samu cewa 9 kafirai ne, 1 ne musulmi. Madina kuma annabin ne da kansa yake da rai a wajen, saboda haka akwai buƙatar kowa ya taso daga inda yake je inda annabin yake. To ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan to sai ku je ina? Idan kun yi hijira kun bar Maiduguri ko kun bar Kano ko kun bar Sokoto ko kun bar Zamfara ko kun bar duk inda kuka bari, to sai ku je ina kuma? Sai ku tafi Enugu.
Ko Akwa Ibom, ko Delta, ko Bayelsa, ko kuma jihar Ekiti za ku, ba wanda ya san inda za ku. Inda a ce za ku samu damar yin hijira inda ake da aiki da shari'ar musulunci 100%, to ya zama wajibi kowa ya hijira ya tafi can gurin. To amma yanzu duniya an mamaye ta da waɗansu ka'idoji na zalunci. A matsayin ka na musulmi yanzu ko ƙasar Saudiya baka da ikon da zaka je ka zauna. Shiga ƙasar ma sai kana da biza, in biza ka ta kare kuma dole ka fito, in ba haka ba a kama ka cikin yan kame a dawo da kai garin ku. Can ne dai daula ta musulunci. Haka kuma dukkan kowace daula da zaka shiga a duniyan nan yau sai in kana da biza. Ba wata daula da zaka shiga ba tare da kana da biza ba. Ko da Afghanistan zaka shiga sai kana da biza, domin jirgi ba zai je sauka da kai a Kabul ba, sai dai sauka da kai a Islamabad a Pakistan, sai kana da biza shiga Pakistan. Sannan kuma shi kenan ka yi sai ka ba hanya ta abin nan ka shiga cikin Afghanistan in kana son ka shiga. To kuma wannan musulmi ne, dukkan musulmi zaka wajauta musu su yi za su tafi Afghanistan misali. To kaga sai a riƙa kallon abu ta yadda zai yiwu ba ta yadda ba zai yiwu ba. In an samu daular musulunci ya zama wajibi a hijira, in ba a samu daular musulunci ba wannan wajibcin yana nan a rataye, bai zama akan kowa da kowa ba har sai lokacin da zo. Domin ka'ida kan dukkan wajibi da Allah ya wajabta mutum akwai ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko ya kasance ya san abin nan wajibi ne, ba wai ya jahilci wajibcinsa ba. Ka'ida ta biyu yana tune mantuwa ba ta zo ta riske shi ba. Ka'ida ta uku yana da istifa'a na iya aiwatar da wannan wajibin. Idan babu istifa'a to shikenan wannan wajibin ya sauka a kansa. Sanin mu ne tsayuwa a cikin sallah wajibi ce, rukuni ne cikin rukunan sallah. To amma mara lafiyar da ba zai iya tsayuwa ba sai ya yaya, sai ya sallah a zaune, sallah ta yi ko ba ta yi ba. Amma fa kar ku manta tsayuwa rukuni ce cikin rukunan sallah, amma ya faɗa kansa saboda rashin lafiya. To dan me zaka karɓi uzurin musulmai a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, ba karɓi uzurin su ba cikin hijira? Dukkan su ba dokoki ne na Allah ba, ba Qur'ani ɗaya da hadisai ne duk suka yi bayanin su ba. To wannan abin da yake kawo wannan gaggawa da rashin aiki bisa ga ilimi ko lissafi, sai mutum ya ba da fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. Imani irin nashi, shi kawai ya ji ya gamsu da abu kaza haka ne sai ya yi fatawa, sai an tambaye shi na dalili sai mutum ya rasa. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Malam za mu tashi kan aya ta 254 mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, an fiqu mimma razaqnakum, ku daga abin da muka arzuta ku da shi na dukiya, ku ciyar ko menene kuke da shi na ciyarwa din. Don haka aka ce an fiqu, ku ciyar, amma ba faɗi me za ku ciyar ba. Sawa'un kuɗi ne za ku bayar, sawa'un kadara ce za ku bayar, dukkan abin da za ku iya bayarwa wanda zai tallafa domin addinin musulunci ya ci gaba, lalle ya kasance kun yi shi. Mimma razaqnakum, cikin abin da muka arzuta ku da shi. Min qabli an yati yawmun, tun kafin wani yini ya zo, la bai'un fihi, wanda babu saye da sayarwa cikin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Wala khullatun, sannan babu abokantaka a cikin wannan yini, ba wani aboki da abotarsa za ta yi masa amfani tsakaninsa da abokinsa. Wala shafa'a, sannan babu ceto. A nan gurin ceto irin wanda aka kore shine irin wanda aka kore a can baya wajen wata yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Ko bayanin sa ya gabata a baya. Wal kafiruna hum zalimun, kafirai kam su ne azzalumai. Lafazin al kafiruna mubtada ne, azzalimuna shine khabar dinsa. Hum ɗin nan wato damir al fasl ne bain al mubtada wal khabar, lidilalati ala hasr al mubtada fil khabar, domin nuni kan cewa gaba ɗaya mubtada din ya taru ne a cikin khabar dinsa. Abin nufi ma'ana babu wani azzalimi a ban kasa wanda zaluncin sa ya kai na kafiri. Lalle akwai zalunci, zalunci mutum ya zalunci kansa wajen kin yin wani wajibi, mutum ya zalunci kansa Wajen sakaci da wani wajibi da aka wajabta masa, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa wani laifi daga cikin kaba'ir, ko ya zalunci dan uwansa wajen jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa, wannan duk zalunci ne. Amma zaluncin da ya tsaya dukkan wannan girma shine zalunci na kafirci. Domin asalan abin da ake nufi da zalunci shine wato ainihin sanya abu ba inda ya dace ba. Kafirai sai suka ɗauki ibada ka cokan daga Allah suka sanya ta ga wani Allah. To kaga wannan kafirci ka wato zalunci da yafi kowanne girma kenan. Shine ma'anan wal kafiruna humuz zalimun, kafirai suna cikakkun azzalumai. Shine Ata ibn Dinar yake cewa yabo ya tabbata ga ubangijin da ya ce al kafiruna humuz zalimun, bai ce ba wal zalimuna humul kafirun. Da a ce cewa aka yi wal zalimuna humul kafirun da kowa ya shiga ciki. Cikin waye bai zalunci kansa ba? Hatta sahabbai suna jin su ma cikin su kowa ya taba zaluntar kansa. Lokacin da Allah ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun, sai suka ce cikin waye bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ce ba ƙaramin zalunci na wani ya cuci wani, wani ya zalunci wannan ƙarami ne in an kwatanta da babban wanda aya take nufi, babban wanda Luqman ya ce da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimun.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim, haka kuma makamancinsa ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansu da gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce Ayatul Kursi. A mafi girman aya kai, abin da ake nufi da mafi girman aya, mafi falala, mafi ɗaukaka, ba wai mafi tsawo ba, domin a cikin ayoyin Alqur'ani ko da ta tsara ta tsawo, amma abin da ake nufi darajarta da falalarta a cikin ɗaiɗaikun ayoyi babu ayar da ta kai ta. Kamar yadda suratul Fatiha ita ce mafi girma cikin sura, kaga a nan ba tsawonta ake nufi ba, domin surori da dama sun ninninka ta ninkin da ninki, amma abin da ake nufi darajarta da falala ta tsallata kowace irin sura cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Allahu Allah madaukakin sarki la ilaha illahu babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lafazin al-ilah asalinsa a larabce yana nufin al-ma'bud, abin bauta, amma daga baya ghalabatul isti'mal, wato yawan aiwatar da shi, ta mayar da shi zuwa ga wata ma'ana guda ɗaya, shine al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Da haka lokacin da kace la ilaha, ba wai kana nufin babu abin bauta ba, akwai ababen bauta suna nan ana ta bautata musu. Abin da kake nufi babu abin bauta na gaske, babu abin bauta bisa ga cancanta illallahu sai Allah. Domin da za ka ce babu abin bauta sai Allah, to sai abin da yake faruwa a duniya ya karyata wannan fasarar taka. Don za ga akwai waɗansu ababen bautar, akwai gumaka, akwai rana, akwai wata, mutane suna bauta musu, har ɗan mariki ana bautawa, har ɓera ana bautawa a Indiya. To kaga idan ka ce tana nufin ba abin bauta gaba ɗaya, ma'ana kaga ka abin nan kenan sauransu. Amma la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato sai wannan ya nuna maka cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to an bauta masa ne ba tare da ya cancanci a bautata masa ba. Ba ya da cancanta na abota masa, ganganci ne, wahayi shedan ne, rudu ne irin na ƙwaƙwalwa yasa dan adam ya bauta wa duk wani dangin abin bautar da ba Allah ba. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu suka ce khabar ne, mubtada ɗinsa ana kaddara shi huwa alhayyu, shi Allah shine alhayyu, alqayyum Kuma Allah shine al-qayyum, ma'ana sai zanto huwa mubtada wanda aka kaddara, al-hayyu khabarul awwal, al-qayyum al-khabaru Thani. Wato dan mubtada wani lokacin zai iya zama ɗaya, ya kasance khabar kuma ya zama abin kididdiguwa sama da guda ɗaya. An gane ku? Ubangiji ta'ala ce Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Lafazin al-hayyu yana nufin rayayye subhanahu wa ta'ala, wato sifa ta rayuwa sifa ce ta Ubangiji, amma sifa wadda ta sha bamban da ta sauran rayayyu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da banda shi akwai rayayyu cikin halittarsa, to amma rayuwarsu ta sha bamban da rayuwar Allah, don dukkan rayuwar wanda ba Allah ba rayuwarsa takaitacciya ce kuma nakasasshiya ce, akwai tawaya a cikinta. Amma rayuwar Allah ita ce take da kamala, take cikakkiyar rayuwa. Don haka ne ma babu bata taɓa rigayarta ba, sannan kuma mutuwa ba za ta zo ta riske ta ba. Amma dukkan wanda ba Allah ba, babu ta taɓa riskarsa, sannan mutuwa kuma za ta zo ta riske. An taɓa yin wani lokaci a nan duniya babu mu gaba ɗaya, sannan kuma za a yi wani lokaci a nan gaba cikin duniya kuma babu mu. Rayuwar Allah ko ba haka ba ne ba. Subhanahu wa ta'ala baya da farko baya da ƙarshe, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al qayyum, abin da ake nufi da al qayyum, al qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai, akan kowace halitta. Da nace yana tsaye akan kowace rai, ba na nufin cewa tsayuwa irin taka wadda take da ma'anar kishiyar zama, tsayuwa da ma'anar kulawa, kiwatar rai. Ubangiji ta'ala ne ke ɗaukar nauyin kulawa da kowace rai, da kiwatarta, da gudanar da al'amuranta, da sama mata hanyar rayuwa, da koya mata dabarar da za ta rayu din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Da haka alqayyum, saboda yadda halittun suke da yawa kuma ya zanto shi kadai ne yake kulawa da su duka din, sai ya zanto ya sanya wa kansa suna alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato la ta'khudhuhu sina, gangadi baya riskarsa, wala nawmun ballantana barci. Wato shi sina ala wazni fi'ila ne, wato ana nufin muqaddimatun nawm, wato muqaddima ko shimfidar barci kafin barci ya zama barci. Wannan shimfidar wadda take zuwa ta suturce wani ɓangare na idan dan adam, amma har yanzu zuciyarsa bata lulluɓe gaba ɗaya ba, don an yi magana yakan ɗan ji ko da ba duka ba. Wannan shine sina. Nawm lokacin da ya kasance bayan barci ya lulluɓe ido, sannan kuma ya riga ya lulluɓe zuciya ta yadda in ana magana mutum baya ji. Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangidi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya ɗinsa. Idan kuka lura, siffar alhayyu da siffar alqayyum siffofi ne waɗanda suke subutiyya ga Ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma siffa ta sina da kuma naum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, sifofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ko? Ma'ana dukkan siffa da ta ƙunshi ta waya sai a kore ma Allah ita, kamar mantuwa ta waya ce, kamar jahilci ta waya ce, dan haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Kamar zalunci ta waya ne, sai ce wala yazlimu rabbuka ahada inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kamar mutuwa ta waya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci ta waya ne, ha kuma gengedi ta waya ne a janibin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka siffofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sifofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-subutiyya, tabbatattu wanda wajibi ne dan adam ya tabbatar da su, ba kuma tabbatar da su kadai ba. Duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, abin da ake so na farko tabbatarwa zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa sai ka tabbatar masa, nassi na alqur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kaɗai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna yayi daidai tsakanin abin da Allah ya tabbatarwa kansa da abin da dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun kar ka kamanta shi da dan adam, To wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sifofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa nasi, ba tare da ka yi itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce alhayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma alhaya ne. An gane ko? Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ya ce shine al-aziz, kuma ya tabbatar wa wani ma al-aziz. Qalu ya ayyuha al-aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce al-basir, ya ce as-sami'u ne shi, wa huwa as-sami'ul basir, kuma ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu? Menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu? Me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu? Me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu? Idan ka ce ni ba zan cewa wani halitta alhayyu ba dai in na yi haka na kamanta shi da Allah, ko kuma ba zan cewa Allah alhayyu ba ne dai in na ce masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa, ko ni ba zan ce masa as-sami'u al-basiru ba dai in na tabbatar masa da ji da gani to na kamanta shi da dan adam, dan adam kuma shi ma yana ji yana gani, fa jalnahu sami'an basira. To idan mutum ya wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan, masu korewa Allah sifarsa. Wai gudun kar su kamanta Allah da wani sai su kore sifar, irin yadda yan bid'a suke. Sai idan muka ce ya daidaita akan arshi mun daidaita shi da kaza, idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza, idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza. To idan suka yi haka abin da zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu. Dan ba za su ce yana ji ba, dan dan adam ma yana ji. In sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam, to baya ji. To daga nan sai baya gani, dan dan adam ma yana gani, kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam, to baya gani. To baya magana, dan dan adam ma yana magana, ta yaya za su tabbatar masa magana? To ba mai ilimi ba ne, dan dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi. Ba mai rahama ba ne, Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin tashi. Irhamu man fil ardi yarhamukum. Kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne, ko ba haka ba? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma Allah ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sai zaka da wannan? Idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi ka'idar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya. Ai zama lafiya kam ya fi zama dan sarki, ba haka kace ba? To yadda zaka yi ka zauna lafiya shine sai ka ce abin da Allah ya tabbatar wa kansa na ji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi, ya siffanta kansa da ita, na yarda da ita, na yi imani da ita, kuma ina mai kudurin wannan siffar ta ce ta shi kadai, ba wanda ya kama da shi cikin halittu. Ko da dan adam ya samu suna makamancin suna na Allah, ko ya samu wata sifa makamanciyar ta Ubangiji, to fa wannan kama da wani ba ta wani. Ina fata an fahimta. Dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na ƙasashe mai farko mai ƙarshe. Ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa kasancewarsa ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Ina jin abin ya fito fili. To idan mutum ya wannan sai ya huta, amma idan mutum ya tsaya zai wani kwane kwane, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, sai mutum ya fada cikin ramin halaka, ko ya je ya bi mu'tazilawa, ko ya bi khawarij, ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fis samawati abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa ma fil ardi da abin da ke cikin sammai kai, wa ma fil ardi da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, lahu gare shi kadai yake tabbata. An gane ko? Asalin zancen ma fis samawati wa ma fil ardi lahu, domin lahu din jarul majrur ne, ya kamata shine zai zo a ƙarshe, amma sai aka gabatar da shi. A ka'ida ta ilimin balaga kuwa taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr, wato idan aka dawo wani abu da a ƙarshe ya kamata a kai shi, amma sai aka kawo shi farko, to abin da yake nuna kawo shi farko takaita hukunci a kansa. Da aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, gare shi ne kadai mulkin sammai da mulkin ƙasa yake ciki. Shine waɗansu malamai suka ce an yi maganar sammai, an yi maganar kasai, dan a nan gurin al-makhluqat suke gaba ɗaya, a nan gurin al-mawjudat suke gaba ɗaya. Da haka kamar ana nufin mulkin kowa da komai nashi, domin ba wanda ba a sama ba ko a ƙasa, ko ba ga ba ne ba, in baka sama kana ƙasa, in baka ƙasa kana sama, to da haka komai nashi ne kenan. To faɗin wannan ya nuna takaituwarsa da mulkin shi kadai, wani baya tarayya da shi. Amma da an ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, ma'ana abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa Nasa ne, wannan baya nuna shi kadai, kila nasa ne sun yi kamfani shi da wani, nasa ne wani ya taya shi mallaka, amma tun da aka gabatar da lahu a farkon zance ya nuna shi kadai yake da shi. Ina fata kun fahimta. Shine ma'anar lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi yashfa'u, wane ne wanda ya isa ya ceto indahu a wurinsa illa bi iznihi, ai sai da izininsa. Ma'ana babu wanda ya isa ya ceto a ranar tashin kiyama sai da izinin Ubangiji. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma in an ba shi izinin yin ceto ba zai ceto kowa ba sai wanda wato ainihin Allah ya yarda da shi ya ce a ceto shi. Da haka za a yi ceto ranar tashin kiyama, annabawa za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Annabawa sanannu ne, sannan salihan bayi kuma waɗannan a ɓoye suke, ba kowa ne ya san su ba, sai kawai ana yi wa mutum hukunci ne a duniya da maganganunsa da ayyukansa. Dukkan mutum duk salaharsa a gidan duniya ba za ka ba shi tabbas ba, dan kai baka san wani ɓangare na ilimin gaibu ba. Duk mutumin da ba wahayi ba ne ya tabbatar masa da aljanna, kuskure ne kai ka tabbatar masa da ita, duk salaharsa, duk ingancin aikinsa. Amma waɗanda wahayi ya tabbatar wa, magana ta riga ta kare. Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali an riga an tabbatar musu. Mutum 10 na farko ɗin nan al-mubashshara bil janna, manzon Allah ya riga ya zana su gaba ɗaya ce yan aljanna ne. Wannan wahayi ya riga ya tabbatar, sai ka faɗa kanka tsaye. Ma'abuta yaƙin Badar kuma yan aljanna ne, mutum 310 yan aljanna ne. La'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ahlu bai'atir Ridwan mutum 1400 yan aljanna ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Amma waɗanda suka biyo bayan su irin wanda wahayi bai tabbatar ba, sai dai ka ce ina kyautatawa wani zato, duk salaharsa wani kan muna kyautata masa zato, amma ba za ka ce tabbas wani dan aljanna ba ne, ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'ut tabi'ina. Balantana kuma irin mutanen mu ne yanzu na ƙarshen zamani wanda muke raye da su yanzu, muna ji muna gani, suna ganin mu muna ganin su. Ha kawai a nuna wani a ce dan aljanna ne ko ma zai raba mukullan ga wadansu. Wallahi tallahi wannan ganganci ne, ganganci ne wannan. Ya kamata mutum ya tuba ji tsoron Allah, kar mabiya su ruɗi mutum su je su rubuta shi ranar tashin kiyama su barranta da juna. In tabarra allazi nattubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Amma ka kyautata mutum zato, wani ana kyautata masa zaton dan aljanna ne, kyautata zato kace ba tabbas ka bayar ba. Aisha Ummul mu'minin, yaro ne ƙarami ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tace Allah sarki, dan kankanin yaro bai kai ga balaga ba, ballan tana yayi laifi. Fa'irun min tuyuril janna, mai yiwa zai zama tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, mai yiwa zai zama kaza. Sai manzo Allah ce da ka tawo, waye sanar da ke? Waye ya sanar da ke? Kace daga mutum ɗan laifi ne. Sai a'a, waye sanar da ke ta fuskar wahayi? Shi ne abin da ake magana. Shi da ake tafi. Ba haka duk wanda wahayi bai tabbatar masa ba, dan me kai zaka tabbatar masa da aljanna? To kaga salihan bayi kenan ga sunan gurin, kowa ana son ran ya zama salihin bayi, duk namiji zai ake zama salihi, mace ma ta zama saliha. To ba san waye zai ceto wani ba sai dai in kiyamar ta tsaya. Amma lokacin da kace wani zai ceto, abu guda biyu ka tabbatar. Na farko ka tabbatar shi ya tsira, na biyu kuma ka tabbatar ma za a bar shi ceton, wanda kowanne ganganci ne. Cewa ya tsira yana buƙatar dalili, cewa zai ceton yana buƙatar dalili, kuma in zai ceta cewa kai zai ceta shi kuma yana buƙatar dalili. Tunda mun tabbatar annabi ya tsira, mun tabbatar annabi zai ceto, amma da kansa hadisi ya tabbata cikin Bukhari zai kamo waɗansu mutane na cewa usaihabi suna cikin mabiyana wanda suka zo bayana. Mala'ika zai dakatar da annabi ce waɗannan a mayar da su, domin bayan ka bar duniya sun riga sun yarda sun bar addini, sun kirkiro bid'o'i, da haka a mayar da su. Ma'ana gashi annabin zai ceta, gashi lalle annabin tsirarre ne, dan in ba bai tsira ba wai zai tsira gaba ɗaya. To amma tare da haka kai ba ka da tabbacin cewa zai cece ka. Da haka ballantana ka zo ka nuna wani mutum yanzu ka ce zai cece ka, sai mu ce bashi shine bashi na farko, wanne nasi kake da shi wanda ya ce zai ceto, ya tsira tukuna. Na biyu, wa ya ce zai ceto? Na uku, wa ya ce kai zai ceta idan ya zo kana cikin wanda zai ceta? Dan in mun sallama masa zai ceto, wa ya ce kai zai cece ka? Tun da ba kowa za a ceta ba sai wanda Allah ya barki, wala yasfa'una illa liman irtada. Wato uzurin waɗansu waɗanda suke sakin bakin su faɗa abin da suka ga dama, uzurin da muke ba su shine jahiltan alqur'ani.
Inda sun fahimci Qur'ani da ba za su yi wannan gangancin ba. To amma galibin su sun bata wa kansu rayuwa wajen karanta waɗansu ababai daban ba alqur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. To sai larura ta zo, makaranta Qur'ani sun yawa, makaranta hadisin manzon Allah sun yawa, ba wata kasuwa da suke ci yanzu sai ta Qur'ani sai ta hadisi. Duk mutumin da zai kadawa wani abu kararrawa to ba zai karɓi ba a wurin dukkan musulmi mai hankali, mace ko namiji, sai in abin ne ya zama Qur'ani ne hadisi, kuma hadisi sai an tambaye ka ya inganta ko bai inganta ba. Lokaci ya wuce yanzu da mutum zai zo, an riga an wuce wannan karatun da mutum zai zo kawai ya faɗi komai ya ga dama ya ce qala Rasulullahi, jama'a su zura masa ido. Yanzu kowa tambaye sa ake, me hujjarka, me hujjar yin kaza, me hujjar yin kaza. Wannan maganar tana yi wa ɗan bid'a nauyi ko babu yadda suka iya. Dole sai sun faɗi hujja, in ba haka ba mabiyan su ba za su ƙyale su ba, matan su ba za su ƙyale su ba, me hujja? Imam Shafi'i ya ce wa man ta'allama sunnata qawiyat hujjatu, duk wanda ya koyi hadisin manzon Allah hujjarsa za ta yi ƙarfi, ba za a iya ture ta ba. To da wannan Ahlus sunna suka fice a wannan lokacin. Duk abin da za a yi barazana mutum yayi li'irabi yayi kaza yayi kaza, duk wannan ana yi ne dan larura. Amma ka gama li'irabin a tambaye ka me hujja, ko ba haka ba? Wallahi sai ka gama li'irabi ya za su ce me hujja, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. An ji li'irabi wannan magana su mai ce. Allah ganar da mu. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ta'ala ya san ma bayna aydihim, abin da yake tare da su a yanzu a rayuwarsu ta duniya, wa ma khalfahum, da abin da zai biyo bayan su a rayuwarsu ta lahira. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da kowane irin abu. Ubangiji baya jahiltar komai, ya san abin da yake tattare da kowa a nan, kuma ya san me zai biyo na sakamako akan kowa. Ma baina aydihim wa ma khalfahum, ga damiri a nan gurin yana koma zuwa ga me? Sai waɗansu malamai suka ce damirin ai yana koma ne zuwa ga ma fis samawati wa ma fil ardi. Domin ma fis samawati akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai ƴan adam, sannan kuma akwai sauran halittu. To amma an yi amfani da kalmar ma tagliban li janibi ghairil uqala, da aka zo damiri kuma sai aka ce ya lau ma baina aydihim wa ma khalfahum tagliban li janibil uqala. Domin can ma fi samawati da mutum da wanda ba shi ba ya shiga ciki, duk da cewa lafazin ma yana nuna abu marasa hankali ne, amma a nan gurin an rinjayar da ababen da suke ba masu hankali ba dan su suka fi masu hankali yawa a cikin halittu. Amma a nan gurin kuma an rinjayar da bamiri na masu hankali, bamirin kokala, ma baina aidihim wa ma khalfahum, saboda masu hankali kullum da su ake izina, sai aka rinjayar da dalilin su a nan ko bamirin su a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wala yuhituna, yan adam ba sa iya sanin abu cikakken sani, domin al-ihatatu bi shay'i shine ilmuhu al-ilmu bihi ala wajhi tamam, sanin sa cikakken sani. Yan adam ko ba sa sanin wani abu cikakken sani illa bima, wala yuhituna, ba sa sanin bi shay'in wani abu min ilmihi na ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. To wannan wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, lafazin ilmihi wato malamai suna masa fassara biyu. Fassara ta farko mu ce la yuhituna bi shay'in min ilmihi, ay la yuhituna bi shay'in min ma'lumatihi. Bayan da za a yan adam su san abin da Allah ya sani, zai yi yan adam su sani irin abin da Allah yake sanin sa, ba za su iya sanin wannan ba illa bima sha'a, sai abin da ya ga dama ya sanar da su. Sai ya zanto cikin abin da Allah ya sanar da mu na ilimin sa da abin da ya bari a wajensa bai sanar da mu ba, wanne ne yafi yawa? Wanda bai sanar da mu ba yafi yawa. An gane ko? Wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimi da aka baku gaba ɗaya da kuke takama da shi a duniya ba komai ba ne face dan kankani sai an kwatanta da ilimin Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. To sai ya zanto ma'lumatul lahi kenan, ma'ana al'amurra na gaibu babu yanda za a yi an adam su sani, koyayin al'amurra babu yanda za a yi an adam su sani, har na zahiri ba yanda za a yi an adam su sani sai abin da Allah ya ga dama ya sanar su. To ka ku wanda ya sanar da su kaɗan ne in an kwatanta da wanda bai sanar da su ba. Ko mu ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu yanda za a yi su san wani abu na ilimin Allah. Abinda ake nufi da ilimin Allah a nan gurin abin da ya shafi sunayensa, sifofinsa, ba yanda za a yi mu iya sanin sunayen Allah gaba ɗaya ko.
Mu san sifofinsa gaba ɗaya ba zai yiwu ba illa bima sha'a, sai dan abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu na sunayensa din da kuma sifofinsa kawai su ne muke iya sani. Wanda ya wahayin su cikin Alqur'ani ko ya wahayin su ga hadisi cikin manzon ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan gurin abin da muka sani na asma'ullahi alhusna ba su kadai ba ne sunayen Allah. Kaɗan ne wannan Allah ya sanar da mu wanda ya ga dama mu sani, amma banda wannan yana da sunaye da dama wanda shi kaɗai yake banta da sanin su a cikin ilimin gaibinsa. Amma kar mu ɗauka 99 wasu ne kaɗai ilimin sunayen Allah. Kar mu ɗauka abin da aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi kaɗai ne sufofin Allah. Akwai waɗansu sufofin, akwai waɗansu sunayen waɗanda ya ke banta da sanin su sallallahu subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Mahallu shahid a nan gurin manzon Allah yana kiran Allah, yana tawassuli da dukkan sunayen Allah wanda ya saukar ko ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa ko kuma irin waɗanda Allah yake banta da sanin su cikin ilimin gaibinsa. Kaga sai ce aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ina fatan ma'ana ta fito fili. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kursiyin Allah ta yalwaci sama da ƙasa. Ma'ana kursiyu girmanta ya fi girman sammai bakwai, ya fi girman kasai guda bakwai. Shine wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Girman kursiyin ya fi girman sammai ɗaya ɗaya har guda bakwai da ƙasa ɗaya ɗaya har guda bakwai, kursiyu kaɗai biya fi su girma. To waɗansu malamai suna cewa kursiyu shine al'arsh, al'arsh kuma shine kursiyu. To amma wannan fassara ce wadda aka gina ba bisa ga fassarar sahabban manzon Allah ba. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa kursiyu daban sannan kuma al'arsh daban. Ina fata an fahimta. Hujjar waɗancan shine duk inda aka ambaci sammai ana ambatan al'arsh, amma a nan gudun sai aka ambata al'arsh haɗe da kursiyu. Sai suka ce to kursiyun a nan ne kaɗai aka ambace shi, amma al'arsh da sammai an ambace su wurare da dama cikin Alƙur'ani. Sai wannan ya nuna al'arsh shine kursiyu, kursiyu shine al'arsh. Amma wannan ai ba hujja bace ba, nazari ne kaɗai, nazari na fiqihu ko nazari wajen bincike wajen ka'idar larabci dan fitar da wani hukunci zai yi tasiri ne kaɗai idan ba a sami asar ba, in ba a samu riwaya ba daga annabi ko daga sahabi. In ko riwaya ta zo daga annabi ko sahabi, ai ba magana ijtihadi, ba maganan dogaro da wata ka'ida ta larabci don fassara alqur'ani mai girma. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu baya yin nauyi ga Allah hifdhuhuma, kiyaye sammai guda bakwai da kasai guda bakwai, ba abu ne mai nauyi gare shi ba, duk da girman sama din, duk da girman kasan, amma tsare su da kula da su abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan wala ya'uduhu hifdhuhuma. Inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Ubangiji shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan shine al-azim wanda yake mai girma. Ai kaji wannan sura dai a wannan fassara da muka yi, wannan aya kai a fassara da muka yi mata ta gurguje, lalle ta bayyana cewa ita ce azamu ayatin fil Qur'an al-Karim. Domin wannan fassara ce ta gurguje, inda min bi dalla dalla ko kalma kalma abin da za a bayyana a danganta kowace kalma ko kuma kowace jumla cikin ta da wata aya ta Alqur'ani da take gaskata ta ko wani hadisi da yake gaskata shi, da yanzu mun yi rabi ba, kuma zai iya yiwa ai haka din. To amma wannan misali ne dan mutum ya gane girman wannan sura a wannan aya kai, lalle aya ce wadda take mai girman gaske. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine al-aliyyu kuma shine al-azim. Da haka take cikin zikirai na dare da ake so mutum ya rinka yi. Ko manzon Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari, idan mutum yana karanta ta da daddare, Ubangiji ta'ala zai turo masa mai kare shi har garin Allah ya waye, ba zai ga wani mummunan abu ba. Matukar mutum yana karanta ta da kyakkyawan niyya, kuma yana kyautata lafazin wajen karanta ta, kuma yana halarto ma'anar abin da yake karantawa da bakinsa, wannan shine tasirinta. Dan kila wani zai karanta ta so 100 ba ta masa tasiri ba, wani zai karanta ta so 200 ba ta masa tasiri ba. To kila baka karanta daidai ba, ko ka karanta baka yadda da abin ba, ko ka karanta baka san ma'anar abin da kake karantawa ba. Ma'anar kursiyi din bai gaskata ba cikin maganganunka da ayyukanka da kuma aqidarka ta zuci, sai ya za ta maka tasiri? Kaga ba za ta maka tasiri ba ko ka karanta. Sai Allah ya
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Lafazin addin ya zo da alif da lam al-ahadiyya, ma'ana babu tilastawa cikin musulunci, dan shi ake nufi da addini a nan. Domin addini da Allah ke kirgawa a matsayin addini shine musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Sannan kuma ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. La ikraha fi din, ba a tilasta mutane cikin yin musulunci ala dole. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakika shari'a ta riga ta bayyana daga bata, ta yadda mutum zai iya gane shari'a din da alamominta da dalilan da suke nuna ta, sannan zai iya gane bata da alamun bata din da kuma dalilan da suke nuna kasancewa sa bata. Dan Allah ya bayanin wannan cikin Alqur'ani, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Mun rarrabe ayoyi filla filla daki daki domin tafarkin mabarnata ya bayyana a gane shi dan a nisance shi. Shine qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bi taghut, dukkan wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billah, kuma ya zo yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, hakika yayi riko da igiya mai kwari, lam tusama laha, wadda babu yadda za a ta katse ko ta dace. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Lafazin al-urwatul wuthqa da dama daga cikin salaf sun fassara shi da ita ce kalmar shahada. To kalmar shahada kuma ba ta tabbatuwa sai ga mutumin da ya kafirce wa tagutu yayi imani da Allah. Abinda kuma ake nufi da tagutu wato ainihin daga at-tughyan ne. At-tughyan a larabci yana nufin mujawazatul haddi, wato ƙetare iyaka. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Tagha bi ma'ana jawaza al-hadd kenan, ƙetare iyaka. Sai zanto at-tughyan ƙetare iyaka. At-tagut shine kullu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu, dukkan wani abin da bawa ya riƙe shi ya ƙetare iyakar Allah saboda riko da wannan abin. Shine Ibn Qayyim ya ce min ma'budin aw matbu'in aw muta', sawa'un wannan abin da mutum ya riƙe shi ƙetare iyakar Allah da shi ma'budin ne, abin bauta ne, kamar wanda suka bauta Lata, suka bauta Uzza, suka bauta duk wani abin bauta da ba Allah ba, aw matbu'in ko wani abin bi, wato ainihin wanda ake bi saboda addininsa kenan, wanda ake bi saboda iliminsa, sai ya kasance an rutu saboda rikonsa da addini ko kuma saboda iliminsa da yake bayyanawa a fili ko rikon addinin da yake bayyana a fili, aka rutu aka masa biyayya da an sabawa Allah, an saba manzon Allah. Aw muta, ko wanda ake bi saboda ƙarfin mulkinsa, saboda jinsa da isa, sai biyayyarsa ta sa aka sabawa Allah, aka sabawa manzon Allah. To dukkan mutumin da imma aka bi shi saboda addininsa da yake nunawa a zahiri aka sabawa Allah, ko aka bi shi saboda mulkinsa aka sabawa Allah, ko aka bi shi dan ana bautata masa aka sabawa Allah, to ya zama tagut kenan. To ka'ida kalmar shahadar mutum ba ta inganta sai ya kafirce wa tagut. Faman yakfur bi taguti sannan wa yu'min billahi. Ma'ana kaga kalmar faman yakfur bi taguti daidai take da kace la ilaha. Kalmar wa yu'min billah daidai take da kace illallah. Da haka da Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah, sai ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To hakika ya riko da igiya mai kwari, igiya mai kwari kuma ita ce la ilaha illallah. Lam tusaba laha, wadda ba ta tsinkewa ba ta katsewa. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan masani ne. Fadin cewa la ikraha fi din, idan mutum ya kalli wannan zai ga kamar ya ci karo da waɗansu ayoyi ko waɗansu nassoci daban. Allah madaukakin sarki ya ce qul lil mukhallafina min al-a'rab satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum, an ce tuqatilunahum ko dai ku yake su ayyuhu muslimuna ko su musulunta, ba an turfa su kenan. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, ba an turfa su kenan. Wa min duna wa qatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ba an turfa su kenan. Nan kuma aya ta ce la ikraha fi din, ba turfa su cikin addini. To sai malamai suke ƙoƙarin haɗa kan wannan aya da waɗancan nassoci, Cewa inda wannan aya tana fa daban, inda waɗancan suke magana daban. Ita wannan aya ta cewa la ikraha fi din tana magana ne akan ahlul kitab. Ba a tursasa su dole sai sun shiga musulunci. A'a, idan aka ce ga musulunci su shiga suka ki shiga, to sai su yadda su bayar da jizya a madadin shiga musulunci. An gane ko? Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun. In sun yadda sun bayar da jizya, kaga ba za a tursa su ba sai sun yi musulunci. Ina fata an fahimta. Amma sauran kafirai da ba ahlul kitab ba, to su ne wannan ayar take magana a kansu, tuqatilunhum aw yuslimun, ba wani maganar jizya. Ina fata an fahimta. Ko dai a yaƙe su ko su yi musulunci, ba cewa wai su bayar da jizya. Ahlul kitab ne kawai ake karɓar jizya a wurin su, ba haka su ba a tursasa cewa dole sai sun yi musulunci. In sun yi musulunci haka aka fito, ba ya sai da su yi musulunci ba za su ba da jizya, shi kenan sai a ƙyale su kan addinin su, su ba da jizya din, shi kenan an riga an wuce. Ina fatan kun fahimta. To wannan dai shine fassara mafi kyawu da ko kuma hada wato wajhul jam'i kenan mafi fitowa fili da malamai suka hada wannan aya. Banda shi kuma akwai wani malamai suna faɗa, amma dai wannan ya fi fitowa fili. Allah madaukakin sarki ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah madaukakin sarki shine waliyin waɗanda suka yi imani. Abinda ake nufi waliyin su ay nasiruhum, shine mataimakin su subhanahu wa ta'ala, mai jibintan lamarin su. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yakan fitar da su ne min adh-dhulumati daga cikin dangi na duhu, ila an-nur zuwa ga kadaitaccen haske, shine haske na imani. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafircewa Allah kuwa, awliya'uhum at-tagut, wato majibinta lamarin su su ne at-tagut, wato tagut kenan. Yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri daga kadaitaccen haske da musulunci, ila zulumat zuwa ga dangi na duhu daban-daban na son zuciya da kafirci da bid'a da sauran shirme. Ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ƴan wuta, Allah ya tsare mu. Hum fiha khalidun, kuma suna masu dawama a ciki. Ma'ana Ubangiji ta'ala shine waliyin mummune, majibincin lamarin su. Su ko mummune su ma su ne waliyan Allah, ma'ana masu ƙaunar Allah, masu da'a da biyayya a gare shi. Allah shi waliyin su ne, su kuma waliyansa ne. Sai da suka fara zama waliyan Allah, sai kuma Allah ya zama waliyin su. Sun fara zama waliyan Allah ta hanyar imani da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Wannan imani da takawa sai ya mayar da su waliyai. To daga nan sai kuma Allah ya zama waliyin su. Waliyantaka su da suke wa Ubangiji ita ce waliyantaka ta imani da shi, bautata masa shi kadai, tsare dokokinsa, yarda da hukunce hukuncensa, da sallamawa duk abin da ya zartar. Waliyantakar Allah zuwa gare su ba su kariya, tsare su, ƙaunar su, sa su cikin rahama ta sa a ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wato wannan shine bambanci tsakanin wilayar Ubangiji da wilayar su mutane ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ta
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, shin baka duba zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi cikin lamarin ubangijinsa? An atahu Allahu mulka, ba dan komai ba sai dan Allah ya ba shi mulki. Iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ce da shi rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na wanda zan yi wa bauta shine wanda yake kashewa kuma yake rayawa. Qala, sai wancan mutum da yake ganin shi ma yana da mulki ya isa, sai ya ce ana uhyi wa umiit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. To wannan an ce sunansa Namaru cikin littafin tarihi duk haka aka kawo shi, amma dai ba nassi ne na Qur'ani ko hadisi ya tabbatar da sunan ba. Tarihi dai in ya zama gaskiya fa biha wa ni'mat, in bai zama gaskiya ba dai wani mutum mai mulki ko ma waye sunan Namaruzu, sunansa waye ma duk ko waye, Dai irin wannan maruzan ne yanzu kan a duniya suna nan da yawa, ko ba haka ba? Da haka ba makasudi ba ne gane sunan, makasudi shine a gane sifar sa dan a kaucewa mummunan sifar. Dan kawai yana ganin yana da mulki sai ce ana uhyi wa umiit. Yadda littattafan tarihi suke kawowa, sai yasa aka fito masa da mutane guda biyu daga cikin kurkuku. Yace dai je ka, na yi maka afuwa. Yace kaga na rayar da wannan. Yace wannan kuma je a sare kansa. Yace kaga na kashe wannan. Ma'ana ita ce hujjarsa cewa shi ma ana uhyi wa umiit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. To annabawa yana daga cikin sifofinsu kaifin hankali da basira. Kowa ya ga wannan ya riga ya san wauta ce wannan mutumin yayi. To amma tunda taron mutane akwai jahilai, kila irin wannan hujjar ta iya kama su. Annabi Ibrahim bai tsaya yayi munakasha kan wannan ba, sai ta ƙetare wannan a tabo ta hujjar daban. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To Allah yana zuwa da rana kullun ya fito da ita daga gabas, fa'ati biha min al-maghribi, kai huɗu da taka ranar daga yamma ta je ta faɗi a gabas. Ba shi kenan ba? In dai ilahantakar ka ta kai ka kashe karaya, mun ji mun sallama tasliman jadaliyan kenan. Ba wai mun yi imani da abin da ka faɗa ba, amma dan mu ji daɗin musu da kai, mu baka dama na ka ji tinkaho, to mu ƙetare wannan zuwa ga wani abu na biyu da Ubangiji na ke yi, shine huɗu da rana daga gabas ta faɗa a yamma, kai yanzu je ka huɗu taka daga yamma ta je ta faɗa a gabas. Allah ce fa buhita allazi kafar, sai aka dubutar da kafirin, ya rikice ya rasa yadda zai kuma, shikenan babu hujja kuma. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala baya shirye da waɗanda suke azzalimai. Gurgudan yadda mutum yake yin zalunci, gurgudan yadda zaka ga Allah yana ɗauke masa basira, yana ƙwace masa hankali da tunani da sanin ya kamata. Shi gurgudan girman zalunci, gurgudan toshewar basira. In zalunci ya zama kaɗan, sai toshewar basira zama kaɗan. In zalunci ya zama ba, sai toshewar basira ita ma ta zama mai faɗi. Shi yasa yaso da dama za ka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kan bid'a ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da ilimi. Har ma waɗansu su suna yi wa malaman Ahlus suna tunkahon su suka karantar da su, ko sun fi su larabci, ko sun fi su kaza, ko sun fi su kaza. Amma inda rikicin yake shine ilimi mai albarka, ilimi da mai shi zai bautata wa Allah da shi, ya tsora iyalansa a kai su bautata wa Allah da shi, a ga ƴaƴansa sun tsara sauran ƴaƴan unguwa kirki, ko ba haka ba? Sun tsara su imani, sun tsara su tausayi, sun tsara su jin kai, sallah a masallaci, qiyamul laili, matansa haka sun tsara sauran matan unguwa kirki. A ga almajiransa na kusa sun tsara sauran gama garin mutane wanda ba mukarrabansa ba wajen gaskiya, wajen riƙon amana, wajen sanin ya kamata. Ilimi ya yi albarka kenan. Amma da ya kasance ilimi kawai na idan na buɗe baki a jiki, amma a aiki na da maganganu na babu shi, to wannan bai zama ilimi ba kenan. Ina fata an fahimta. Wai shi yasa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kansa da gafara, lokacin da ya littafin sa al-aqidatu sayyi'a bi muwafaqati shari'a, sai aka ce wai a ciki wani malami, wani professor a wata jami'a yake cewa wai a ciki akwai kuskuren nahawu guda 80 a ciki. Kuskuren nahawu guda 80. Sai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kansa da gafara, ya ce in an karanta ana fahimta. Ba haka ba ne ba? In dai ana fahimta ba shikenan ba, nahawu kan ba kulliya ba ne ba. Shikenan, in dai ana karanta ana fahimta shikenan. Ma'ana sun so su ɗauke shi daga abin da ya isar a cikin littafin a koma rikicin nahawu. Har kullum yan bid'a suna da irin wannan, ya kamata malamin sunna ya gane wannan. Idan akwai wani abu wanda ka kai su bango akai, sai su kirkiro wani abu daga ban dan ku riƙa rigima akai, to sai kai kamar baka ji su ba, kai ta kwankwasa wancan ƙofar da ka kai su bango. To in baka gane ba sai su cire ka daga wannan ka'idar, sai ku tafi wata ka'ida daban. Ma'ana su suka baka ajanda, kai baka da ajanda. Amma in kana da ajanda kullum, ba wai sai kawa mai bid'a raddi ba, kullum in zaka yi karatun sunna raddi ne ga dan bid'a. Ka sani baka sani ba, nawaita lam tanwi, ka yi niyya baka yi niyya ba, wallahi in da za ka karanta sunnar ma'aiki to raddi kake gare, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, shi ma ko ya ce ka masa ko bai ce ba, saboda kai sunna kake, shi ko bid'a yake, ka kuma kishiyoyin juna ne. Ina fatan kuna fahimta. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala bai sai da wadanda suke azzalimi. Sai ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar mutumin nan da ya shuɗe kan wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, tana rushe akan rufinta, wato gidajenta sun rufto akan katangar, wato alƙarya ce guda Ubangiji ta'ala ya dammara ta ya ɗauki rayukan waɗanda suke. Kala, lokacin da ya wuce ta wannan wuri sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Ubangiji ta'ala zai rayar da wannan alƙarya gaba ɗaya tare da abin da ke cikin ta na halittu ba'da mautiha, bayan shuɗewarta. Ma'ana ya faɗi haka ba wai dan kafirta abin da Ubangiji madaukakin sarki yake iya zartaswa na kudura ta ba, ba dan kafircewa wannan ba, a'a, sai dan mamakin wato kuduran Ubangiji wajen sake farfado da halitta bayan mutuwarta. Faɗin wannan ke da waya fa mata Allahu mi'ata amin, sai Ubangiji ta'ala karɓi rayuwarsa har tsawon shekara 100 ya mutu a wajen, summa ba'asa, sannan daga baya Allah ya tafi. Qala, Allah ya ce da shi kam labista, menene tsawon lokacin da ka zauna a nan? Qala, sai ce labistu yawman aw ba'da yawm, ai na zauna yini ɗaya ne ko ma wani ɓangare na yini, bai kai cikakken yini ba. Malaman tafsiri suka ce an karɓi rayuwarsa ne da safe, aka tashe shi da yamma. To wannan yammacin sai ɗauka na safiyar da aka karɓi rayuwarsa ne, don bai sani ba bayan kewayewar shekara 100 ne aka tashe shi da yamma din. Da aka sai ce labistu yawman, ina jin da yini ɗaya ne, aw ba'da yawm, ko ma wani sashi ne bai kai ni ɗaya ba. Qala, Ubangiji ta'ala ce da shi bal labista mi'ata amin, ai ka rayu ne a nan gurin, ka zauna a nan gurin a mace mi'ata amin har tsawon shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, dubi abincinka da abin shanka lam yatasanna, bai canja ba, ai lam yataghayyar, wato bai canja ba. Abin da ka dafa na abinci yana nan bai canja ba, yana nan da duminsa. Abin da yake na sha shi ma bai sulace ya lalace ba, yana nan yadda yake. Wanzur ila himarika, kuma ka duba jakinka mana ka gani. Wani naj'alaka ayatan linnas, domin mu sanya ka zanto aya ga mutane, aya bisa ga yiwuwar tashin kiyama, aya bisa ga cewa lalle bayan an mutu Allah zai rayar da mutane limiqati yawmin ma'lum, ga wani lokaci sananne, wani yini sananne a wurinsa. Wanzur ila al-izami, duba kasusuwan jakin ka gani, kaifa nunshizuha, yaya za mu ɗago su daga jikin ƙasa, ma'ana kowane kashi ya tashi daga cikin ƙasa ya miƙe ga kwarangwal ɗin jaki ya tashi. An gane ku shine nunshizuha. A wata kira'an kaifa nunshiruha, yaya za mu rayar da su. An fahimta ko? Thumma naksuha lahma, sannan mu suturce su da nama. Abinda Ubangiji ta ala yake kenan. Aka turo kamar ga iska tana tahowa kawai sai ya ga kashi wani na hawa wani, kwarangwal ɗin jaki ya kan kama. Daga nan gurin kuma sai nama duk ya suturce kowane kashi. Daga nan gurin sai jijiyoyi, sai dukkan abin da ya kamata, sai fata aka rufe shi da shi. Kawai ya ga jakin sai na kallo. Falamma ta bayyana la, yayin da ya bayyana gare shi a bisa ga irin wannan sifa, qala, sai ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle ina da cikakken sani doriya akan sani na da cewa Allah mai iko ne akan komai. Nan ma malamai da dama na hadisi na tafsiri cikin sahabbai ko tabi'ai sun ce wanda wannan abu ya faru gare shi shine Annabi Uzair alaihi salam. To sai kisa ta biyo da akan ta za mu tsaya aya ta ƙarshe.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم فادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Wa iz qala Ibrahim, tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, nuna mun yadda kake rayar da matattu mana don in gani. Qala, sai Allah ya ce awalam tu'min, shin baka riga ka imani ba? Qala bala, Annabi Ibrahim ya ce eh, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, sai dai ina son zuciyata ta ƙara samun nutsuwa, ma'ana li yazdadu imanan ma imani. Wato wannan na nuna ƙaruwar imani da raguwarsa. Yana wani mataki na imani yake son ya ƙara hawa wani matakin, wata matattakala ta imani daban, shine li yatma inna qalbi. In da can yana da ilmul yaqin, yanzu kuma yana son ya ga ra'ayul yaqin kenan, ganin ido ga ainul yaqin a gaban sa, abu ya faru ya gani. An gane ko? Qala, sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, je ka ɗauki nau'ika guda huɗu na tsuntsaye, kowane irin tsuntsaye ga dama. Lafazin at-tayr asalin sa tsuntsu guda ɗaya, amma ana kawo shi kuma ana nufin tsuntsaye da yawa. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir. Cewa saffat ya nuna jam'i ne, cewa wa yaqbidna ya nuna jam'i ne ba guda ɗaya ba. Wato ɗauki guda huɗu cikin tsuntsaye, fasurhunna ilayka, fasurhunna bi ma'ana amilhunna aw adnihinna, kusatar da su zuwa gare ka. Hikimar kusantar da su zuwa gare ka, ka kalle su da siffofinsu da khasa'is ɗinsu a yanzu, kafin ka yanka su, kafin ka rarraba naman su, sannan kuma daga baya in an dawo musu dare kuma ka sake kallo ka gani, shin su ɗin ne wanda ka kalla kafin a kasance nasu, ko kuma an canza wani abu, ko an yi mantuwa wata gaba ta je wani wuri, ko wani gashi da ke fuffuken dama ya dawo hagu, ko na hagu ya koma dama. Amil hunna ilaika kenan, fasur hunna ilaika, ko sato da suwa gare ka. Bayan ka kare musu kallo, to shikenan suka yayyanka su, kuma ka har hada naman su ka takuda da juna. Fasur hunna ilaika sun majal ala kulli jabal minhunna juz'an. Bayan ka riga ka takuda naman su da juna, nan ga kafar wannan da kan wannan, nan ga kafar dama nan, nan ga kafar hagu a can, nan ga wancan fuffuke, nan ga menene, sai ka karkasa su. Sun majal ala kulli jabalin minhunna juz'a, kowane guda ɗaya sai ka dora shi akan dutse, ma'ana ka ware nan kashi guda, nan kashi guda, nan kashi guda. Kuma du'uhunna, sai ka koma daga can gefe guda sai ka kira su, ka ce su taso, ya atina ka sa'aya, za su zo maka da gaggawa. An gane ko? Annabi Ibrahim ya haka kuma hakan ta faru. Ya kama soyayyen kaso gaggarwa ya namun su, kuma ya karkasa gida huɗu, kuma ya koma gefe guda ya kira su, duk suka taso suka zo gare shi, ne ya atina ka sa'aya. Fadin Allah ta'ala awalam tu'min, shin baka riga ka yi imani ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce nahnu aula bishakki min Ibrahim, ma'ana mu muka fi cancantar yin shakka sama da Ibrahim. To idan ka ɗauki wannan hadisi a zahirinsa, ma'ana Annabi Ibrahim ya yi shakka kenan? Annabi Ibrahim bai shakka ba, domin da Allah ce awalam tu'min, baka riga ka imani ba? Qala bala, na riga na imani, walakin liyatma'inna qalbi, zuciya ta nake son ta natsu. Da manzo Allah ce nahnu aula bi shakki min Ibrahim, malaman sunna suka fassara shi da cewa abin da yake nufi ma'ana Annabi Ibrahim ba shakka yayi ba, ai mu ne muka fi cancantar mu yi shakka sama da shi, to mu ma ba mu yi shakka ba ballantana shi. Ina fatan kun fahimta. Sai zanto tawazu ne manzon Allah ke bayyanawa dan nuna matsayin Annabi Ibrahim din. Ina fatan kuna fahimta, dan kar wani ga wancan hadisin ya rikitar da shi, domin da ka kalli zahirin ayar ka san ba shakka ba, dan da ya ce bala walakin li tuma inna qalbi, sai dai dan zuciyata ta ƙara nutsuwa, amma ba wai dan na shakka ba ne ba. Allah ce wa alam, ka sani cewa anna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala aziz ne, wato ainihin mabuwayi, sannan hakimin ko mai hikima. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Dan Allah muna ƙara gargaɗi ga ƴan uwa bayan an tashi daga karatu, dan Allah a rinka tafiya a hankali. Duk mai ƙaunar Allah, duk wanda yake son Allah ya karɓi rayuwarsa akan tafarkin manzon Allah, mai abin hawa su rinka tafiya a hankali. In sun je inda traffic yake, dan Allah su rinka tsayawa har sai an ba su hannu bisa ga ka'ida. Haka masu zuwa kiyamul laili, labari ya zo mana cewa mutane suna zuwa da gudu sama da kima, ko wajen zuwa masallaci ko wajen tafiya. Su tsoraci Allah su kare alfarmar wannan wata mai kima. Dan Allah a rinka tafiya a hankali. Allah ya ji kanmu, Allah ya mana gafara.